Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Gare ku na ku Sharif Umar Mahadi, da fatan muna lafiya. Yau zan ba ku cikakken asiri na tasrifi. Mutane da yawa suna kira na a waya, suna tura min da saƙonnin cewa suna buƙata ba su tasrifi wanda za su iya yi da kansu. So alhamdulillah, a wannan rana ta 26 ga wata, ta 24 ga watan Agusta, insha Allah na ce zan kawo muku wannan asiri insha Allah na tasrifi domin ku yi amfani da shi ku ji daɗinsa, sannan ku tura mana da saƙon godiyanku a WhatsApp ko kuma kira domin godiya da izinin Allah. Ina muku fata alkhairi da fata muna lafiya. Duk wanda aka yi misali mutum ya fitar da aiki, sai kuma mutum ya ƙoƙari ya sanar saboda mu ji daɗi, mu ma mu ƙara jin ƙarfin gwiwa kawo muku wani sabon asiri. Da farko abin da ake nema shine kwali, kamar da kuke gani a cikin wannan hoto namu, cikin wannan karatu namu, za ku nemi kwali, ku samu kwali insha Allah, sai ku samu samfurin kalan kuɗin da kuke so. Kun ga already mu dala muka fitar, za ka iya samun naira, kuɗin ƙasar ka, kowace ƙasa ce, kuɗin kowace ƙasa, amma ƙwandala ne kake so za ka sa insha Allah. Sannan zuwa gaba za mu kawo muku yadda ake fitar da zinare shi ma insha Allah. Bayan ka samu kwali, sai ka samu wannan turaren da ake kira bukhur, bukhur al'abanita, bukhur al'abanita. Zan ƙara maimaita, bukhur al'abanita. Eh, lalle ka sai mai kyau. Sai ka samu wannan takarda, za ka samu, sai ka kwafi wannan abin da kake gani a cikin wannan takarda, sai ka kwafe shi ka rubuta, sai ka jiƙe wannan takarda da wannan bukhur al'abanita, sai ka saka a cikin kwali, ka shafe wani samfuri da kake so na kuɗi, takarda ɗaya ta ƙarshen kuɗin ƙasar ka. Eh, insha Allah, 'yan Najeriya ne suka samu ₦1000, ita ce ƙarshen kuɗi insha Allah. Sai ka shafe ta da wannan turare, ita ma sai ka jefa a kwalin da izinin Allah. Bayan ka jefa a kwalin, sai ka samu farin kendir guda huɗu, ka kunna shi kusurwar ɗaki huɗu, gabas da yamma, kudu da arewa, haka za ka sa shi insha Allah. Kowace kwana ta ɗaki ka saka, kaga kwana huɗu gare shi ɗaki, to ka saka a kai. Bayan ka sa, ka ɗauko wannan kwali ka aje a gabanka. Eh, insha Allah, ka sa a gabanka, sai ka alwala, ka nafila raka'a biyu, sai ka karanci hailala cikin carbi, salatu annabi cikin carbi, istighfari cikin carbi insha Allah. Sai ka ɗauko carbinka. Eh, already daman kana nan tare da shi, shi ma carbin ka shafe shi da wannan turare na bukhur al'abanita insha Allah. Sai ka ɗauki wannan kwali ka aje shi a daidai inda ka ɗora goshi yayin sallar, sai ka fara wuridin innama amruhu iza arada shay'an yaqul lahu kun fayakun, innama amruhu iza arada shay'an yaqul lahu kun fayakun, sai kai 2222. Bayan ka gama, sai ka ƙara maimaita hailala cikin carbi, salatu annabi cikin carbi, istighfari cikin carbi da izinin Allah. Kana kammala wannan to ka gama. Eh, kana gama wannan to ka gama. Abinda za ka yi, in kendiran ba su yi da mutuwa ba, ka bar su a kunne. In kuma sun mutu, don already ma suna mutuwa kafin ka ƙarasa aikin, ko da ba su cinye ba za su mutu da kansu. To sai ka fita ɗakin, ka rufe ɗakin, sai da asuba fara. Bayan fita daga sallah asuba, sai ka zo ka buɗe wannan kwali, da izinin Allah za ka ga yadda zai cika, yadda ka gan shi a hoton nan haka zai cika. Eh, insha Allah za ka samu biyan buƙatanka, za ka samu ɗauri ɗauri, bandir bandir na kuɗi. Kada a manta da subscribing da sharing domin.